Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 54. Kawu Sa'adu ya ce a bari na kira, hakan yana da kyau. Nan take na kira ta, na saka ta hands free. Bayan mun gaisa sai na ce, "Inna Mariya, wai maganin da yake karɓo min maganin me yake yi?" Wata ke tambaya ta. Yana wanke mara, sannan yana maganin sanyi, sannan yana wanke mahaifa. Ko mace ta daɗe ba ta haihu ba, in dai ta yi amfani da shi ana dacewa. Yana da kyau sosai, kin fara amfani da shi ne? Ban fara ba, amma zan fara. Ki fara Sadiya, insha Allah za ki dace. Na amsa mata da amin. Sannan muka yi sallama. Kai tsaye na kalli Gimbiya kafin na ce, ina so ki sani ko ban taɓa haihuwa ba, ba zan yi shirka ba, saboda ni na fito gidan tarbiyya. Ballantana na haihu Saudatu, ai na biyu, ko aka Ubangiji ya bani ya gama yi min komai. Saboda haka ki sani ko duniya za ki tara, abin da za ki haifa ba zai taɓa tsole min ido ba. Sannan duk da ban yi dogon zama da ke ba, ba zan yanke miki hukunci ba. Zan yi miki kyakkyawan shaida da uzuri. Ina fatan ko a nan gaba ki riƙa yi mutane zaton alkhairi ba na sharri ba. Na yafe miki, Allah ya kyauta na gaba. Na faɗa ina kau da kai. Sai gashi kunya ya gama lulluɓe ta. Kawu Sa'adu ya ce, gaskiya ne, ya kamata mu riƙa kyautata mu junan mu zato. Ni ma ya saka ni na ba mu Anti Bahijja haƙuri. Na ba ta ba domin ina ji a raina na yi mata wani abun ba, sai domin yi masa kara. Tunda shi babba ne kuma bai kamata na watsa masa ƙasa a ido ba. Sannan ya sha layi tsakanin Bahijja da Ma'u, ya ce kar ta ƙara zuwa gidan nan. Bai hana su haɗa a can dangin mijinta ba, amma in aka sake jin wata magana ta bullo, ba za su hana ni na ɗau matakin da ya kamata ba. Ni ma kawo ka faɗa mata kar ta ƙara shiga harkar gidana da matana. Ba Saudatu ba, ba Sadiya ba. Ta kama girmanta a matsayinta na yayata, su kuma su girmama ta a matsayinta na yayan mijinsu. In ji Yallaɓai. Faƙat, Kawu Abba ya faɗa. Kawu Sa'adu ya ce, gaskiya kai ya ji kai ya ƙara gani. Har Anti Maimuna ita ma an ce kowace ta ji da kanta, ba ruwansu da matan ƙannensu. Mazansu ne dolensu, su tsaya a kansu. Ita Gimbiya Yallaɓai ya ce ya yi mata tsakani da Anti Bahijja. Bai ce ya raba su ba, amma ta sani su yi zumuncin su kawai. In har wani munafunci ya sake fitowa sai ta raina kanta. Da sauri ta ce ba za a ƙara ba. Kafin a tashi Kawu Abba ya gyara zama yana faɗin, na so sai mun gama daidaitawa da Marwa kafin na kawo magana. Amma tunda magana ta yi kutse, shikenan. Ni na ga ɗiyar yaye Sadiya ina so. Ga tafi da nan, shi ya raka ni gidansa na nemi izini, ko Sadiyan bata sani ba. Ina so kowa da ke nan ya shaida nan da lokaci kaɗan zan tura magabata domin a yi magana aure. Wanda bai so abin bai yi shirinsa, kar ma ya saka albarka. Tunda da saka albarka shi da rashin sakawa duk ɗaya ne a wajena. Kawu Sa'adu ya ce, duk lamarin bai kai haka ba. Abu dai ya riga ya faru, a yi haƙuri, a tar gaba. Tunda sun ba da haƙuri sun ce ba za su ƙara ba, to a yi musu afuwa. Da haka taron ya tashi, ban ko tsaya ba na ce zan koma gida. Yallaɓai ya bani kuɗin adaidaita, muka fita tare da Sahuwa. Suna ta cewa Anti Bahijja ta sha kunya daga ita har Gimbiyar. Ni dai ban ce komai ba. Duk da na ɗan ji sanyi da Yallaɓai ya tsaya min. Amma ba a biya ni ba, tunda ba a bani na kai hukuma ba. Gidana na koma, amma na kira ya Aina na faɗa mata. Na ce an yi musu magana, sun nemi gafara, amma sun shiga tsakanina da su gaba ɗaya. Hakan ma ya yi. Hamza ya ce min yana hanya ma, na ce Allah ya kawo shi lafiya. Tuɓewa ne na fara gyara gidana da ya datti. Bayan na gama na ɗora girki. Taliya ne da miya. Kayan miya ma sai da na kira Yallaɓai ya aiko min da cefanen kayan miya. Shi ne blending na yi miya da kifi. Da su Jidda suka dawo makaranta suka ganni suna ta murna. Na sha labari wajen Bibi. Jidda na faɗin suna ta tambaya na. Abba ya ce wai na yi tafiya ne. Ni kaina na ji daɗi da na gansu, ashe na yi kewarsu ban sani ba. Da su ne a gidana suka ɗebe min kewa, sai bayan isha'i Yallaɓai ya shigo da kayan marmari da yawa a leda. Da yake na san Yallaɓai baya son cin taliya, a cewar sauyi ba ta ƙosar da shi, shi ya saka sai na dafa masa shinkafa mai karas da kabeji. Mu kuma sai muka ci sauran taliyar da ya rage, ni da yara. Kayan marmarin da ya kawo rabi na ɗiban mana, na wanke muka ci, rabi kuma na saka a cikin freezer. Sai da Yallaɓai ya wanka ya sauya kaya zuwa wasu sauƙaƙƙu na zaman gida, sannan ya ci abinci. Ina cin abinci ina gefen shi. Amma da ka gani za ka fahimci sai a hankali, saboda na zama wata shiru-shiru kamar wata mara lafiya. Duk da na saka kaya masu kyau, amma ban yi kwalliya ba. Fuska ta kawai in ka kalla za ka fahimci damuwa ƙarara, tunda har damuwar ta bayyana. Ina gama cin abinci bayan na tattara komai na maida kicin. Yara kuma na ce su shiga ciki su kwanta. Nan na bayan Yallaɓai a falo ya kunna kallo. Ni kuma sai na shiga cikin toilet. Na fara shiga na kama ruwa sannan na fito ni shirin kwanciya. Har na ma kwanta na rufe kafafuna zuwa saman ciki na da bargo. Na kuma rage hasken ɗakin, sannan can na ji shigowar Yallaɓai. Shi ma kayan jikinsa ya cire ya saka na bacci, sannan ya biyo ni kan gadon.
A bayana ya kwanto yana mai riƙo hannuwana da na haɗe ƙirjina da su. Ya fara ɗan shafawa kaɗan kaɗan, lokaci ɗaya yana kiran sunana. Sadiya ta. Na amsa a cikin maƙoshina. Sai dai ɗan yi jim kafin ya ci gaba da faɗin. Ki haƙuri, kin ji ko? Sai na gyaɗa masa kai ba tare da na yi magana ba. Haƙuri kam tabbas zan yi, amma bana jin zan iya mantawa da abin da suka yi min har gaban abada kuwa. Ki yafe musu, musamman ma Dota, ta yi nadama sosai, kuma ta faɗa zugan Anti Bahijja ne, sai shaiɗan ya yi tasiri a kanta. Ita ce shaiɗaniyar kanta, na faɗa a cikin raina. A fili ko numfashi kawai na fisar, ba tare na sake yin wata magana ba. Ki yi haƙuri ki manta komai don Allah. Nan ma shiru ne, sai ya leƙo fuskata lokaci ɗaya yana faɗin, kin ji ko? Sai na kaɗa kaina kafin na ce, na ji, ya wuce. Ba irin wannan wucewan ba, ina so ki yafe musu, sannan ki manta da komai. Kar ki ce za ki riƙe su a cikin ranki, sannan kar ki ce za ki daina zumunci da su. Sun zama dole a gare mu, Sadiya. Dota matata ce, Anti Bahijja kuma yayata ce. Ita ta saki nono na kama. Kin ga ke ma sun zama dolenki. Ina so ki cire abin a ranki. In kun haɗu ki mu'amalance su kamar yadda kika saba. Kawai sai ni shiru ina sauraron yallaɓai. Haba, ai maciji sau ɗaya yake saran mumini yayi hankali. Shi a tunanin shi zan ƙara sakan musu ne? Har abada. Ai sun yi min hankali. Sannan na yi karatun duniya, na ƙara shiga taitayi na. Baki ce komai ba? Ya sake tambaya ta. Sai na gyara kwanciya ta kaɗan. Dan har lokacin bai bar jikina ba, sannan bai sake ni ba. Ban yi maka alƙawarin zan ci gaba da mu'amala da su kamar baya ba. Sai dai na yi maka alƙawarin zan manta komai a hankali ba da gaggawa ba. Me yasa? Sai da na ɗago na kalle shi ta hasken da yake shigowa ta window ɗin bedroom ɗinmu. Sannan na koma na kwantar da kaina a saman fulo ina faɗin. Saboda sun yi min hankali. A kansu na ƙara sanin karatun duniya. Ka yi haƙuri, amma ba zan iya sake sakin jiki da su ba. Ya buɗe baki zai magana ne saurin tare shi. Kar ka matsa min, yallaɓai. Wataƙila a hankali in na manta ne iya kallon sa a matsayin kallon da nake yi masa a baya. Shi ya saka ni ce kar ka matsa min dan Allah. Sai ya shiru bai ƙara magana ba. Sai dai ya karkato ni ina fuskantar shi. Sumbata goshi na ya fara har ya gangaro saman baki na ya fara sumbata ta. Duk da bana cikin mood ɗin, amma ban ture ta yin shi ba. Sai ni ma na tallafe shi muka samu mu junan mu nutsuwa. Ban wani daɗe kamar yadda muka saba ba. Daga ni har shi ɗin ba mu da wani karsashi da buƙatuwa, shi yasa lamarin bai yi mana armashi kamar yadda muka saba ba. A daren muka tsarkake jikinmu, shi ya riga ni bacci, ni kam na daɗe ban yi bacci ba. Sai wajejen 2 saura na dare na samu bacci ya kwashe ni. Washe gari kuma daman Asabar ne. Ina idar da sallar asuba na fara azkar kenan bacci ya ɗauke ni. A nan saman dadduma. Yallaɓai ne ma ya tashe ni. Ina layi na haye gado. Ba dai na tashi ba sai da wayar yaya Hamza ta tashe ni. Sai bayan mun gama wayan ne na duba agogon wayata, na ga har 11 saura na safe. Ai sai na duro daga kan gado, na fita can falon yara. Na iske ba sa nan, sun tafi hadda. Sai yallaɓai kaɗai ne a gida yana aiki a system ɗin shi. Ina kwana? Na faɗa lokacin da na shiga falon shi. Na gan shi zaune yana aiki. Kin tashi lafiya? Ya faɗa yana mai ɗagowa yana kallo na. Sai na jinjina masa kai, ban tambaye shi yara ba saboda na san sun tafi hadda ne. Na juya zan bar falon na ji ya ce min, Ti suka sha sai kwai da Jidda ta soya musu suka ci suka tafi makaranta. Sai na gyaɗa kaina. Daga nan kicin ɗin na shiga. Wato aikin na manya ne. An yi kace-kace da kicin ɗin da jiya na gama wahalar gyarawa. Mu ma tea ɗin na sake dafa mana. Sai na fere mana doya muka sha da shi. Na so na ɗan gasa mana biredi sai kuma na fasa ganin rana ta yi. Muna cikin karyawa na ce ma yallaɓai, ina so zan je Ɗorayi. Ki shirya, in zan fita sai na sauke ki kafin na wuce ofis. Inna bai tambaye ni me zan je ba, ni ma ban faɗa masa ba. Saboda na san ya san ba zai wuce maganar ma'u ba. Muna gamawa, yallaɓai ya fara yin wanka. Ni kuma sai na ɗan tsaya na gyara kicin. Ga himilin wanke-wanke. Saude ba ta nan, ta tafi garinsu, ni kaina ban san ta tafi ba sai daga baya. Ni ta faɗa da cewa ana tsakan makaranta ai ba a tafiya. Ita kuma Balaraba sai ta ce wai auren diyar ƙanin babansa ake yi. Sauran ta matsa sai ta je. Ni dai fata na kar su je can su yi mata aure, tunda can ƙauyen Sokoto ne garin baban nasu. Wanke-wanken kawai na yi, sauran ayyukan na ce in Jidda sun dawo ta ɗan gyara gida. Yallaɓai na son tafiya tunda ana ta kiran shi ya yi baƙi. Mun bar gidan wajen 11:30 na rana. Ya kai ni Ɗorayi, bai ko shiga ba ya wuce. Na je na iske ya Hamza da Goggo a falon alhajinmu ne suna hira. Ni ma sai na bi ayarinsu. Bayan mun gaisa da Alhaji da Goggo ne, na juya ina gaida yaya Hamza. Ina tambayan shi ya wajen su Khalisat. Da suna nan lafiya, sun ce a gaishe ku. Mun ɗan yi hira sama-sama akan sanyin da ake yi a can Zaria. Sai ya kalle ni kafin ya ce, Jiya an yi zama a can gidan baban su Jidda. Sai na gyaɗa masa kai kafin na fara bashi labarin abin da ya faru. Gwaggo na gefe tana ji ita da Alhajinmu. Ka ji ko Alhaji, Ma'u shaidaniya ce. Ta haɗa husuma tana neman wargaza zaman lafiya a gidan auren Sadiya. Ya Hamza ya faɗa cikin ɓacin rai. Ganin haka ya saka na kalli Alhajinmu shi da Gwaggo da suka yi shiru sun kasa magana. Na ce, to ita da ta ce ma Anti Bahijja a yi hankali da ni? Ina shige-shigen malamai zan iya yin komai domin na ga bayan cikin amaryar yallaɓai. Gwaggo ta saka salati tana tafa hannu. Kai, Ma'u ta yi asara, ta kuma bani mamaki. Wallahi tunda na ji abin da ya faru na kasa sukuni. Kawai mamaki nake yi. Me kika yi ma Asma'u da zafi haka da ta nemi tozarta ki haka, Sadiya? Me kuwa ne mata, Gogo? Na faɗa muku tun a baya kan fasa aurenta da ya Hamza ne, daman ta ce na jira zan gani. Kuma ta daɗe tana yi min shige da fice. Yanzu dai burinta ya cika a kaina. Ta yi min sharri kuma ta yi sa'a na tozarta. Za ta kuci ubanta. Har babu sai an kira ta zo domin a kawo ƙarshen makircinta. Ya Hamza ya faɗa cikin jin haushi. Gogo ta ce, haka ya kamata. Amma ta sai ta faɗi dalilin ta na aikata abin da ta aikata. Alhaji muna zaune amma ƙala bai ce ba, sai kaɗa kai kawai yake yi. Lamarin ya gama bashi mamaki. Muna cikin magana da ya Hamza Alhaji mai ya kira sunana. Na amsa ina mai kallon shi. Ki faɗa min tun farko yadda lamarin ya faru. Na gyara zama na sake faɗa masa da abin da ya faru. Har zuwa gidan Ma'udu ne na gata da faɗa, sai da na faɗa. Saboda ban ga abin ɓoyewa ba. Ni ai ban ma sami yadda nake so ba. Da na samu da tana tana gidan asibiti. Dama ba tun yanzu ba na daɗe ina jin wasu labarai ne a bakin yayan mijina Alhajinmu. Ban taɓa daga maganar ba, saboda ko na ɗaga sai a ce ni cike da fitina. Tunda Alhaji ka ce in ban yi zumunci da Ma'u ba za ka yi fushi da ni. Ya saka na kawo da komai ina zumunci da ita. To ashe ita babban burinta na tozarta. Ta tozarta zuri'an mama ni kuma ta yi min ƙazafin ina ƙoƙarin zubar da cikin amaryar yallaɓai. Alhaji kai haƙuri, amma ina jin lokacin da zan datse zumuncin da ke tsakanina da Ma'u yayi. Kuma na tabbata kai ma ba za ka ce dan me ba. Domin matuƙar cin zarafi Ma'u ta gama yi min shi a nan duniya. Gogo ta nisa amma ba ta yi magana ba. Ya Hamza ko ce gaskiya ne, babu amfanin yin zumunci da wanda yake neman ya tozarta ka. Ya kalli Alhajin yana sake faɗin, Alhajin mataki za ka ɗauka domin bayan Sadiya haka ‘yar iskar yarinyar nan ta ci ma mutunci. Alhajin makai kawai ya girgiza ba tare da ya yi magana ba. Ga ma labarin Marwa, ƙanin ne na ya ganta a gidana ya ce yana so. Wallahi baban su Jidda ya raka shi wajen baban su Marwa. Ya nemi izini yana zuwa wajen ta domin su daidaita. Dama ya ce sai sun gama yadda da juna zai kai maganar ga manya. Amma ya Murja na samun labari ta je ta faɗa wa Ma'u. Ita kuma munafuka ta kwashe ta faɗa wa Anti Bahijja. A ranar da abin ya faru har tana ce min ban isa ba, yadda na asirce yallaɓai ne nake so na cusa wa kawun ya yayata. Shi ma asirce shi sai yanda aka yi da shi, tunda mu ƴan nagada ne ba haya ba. Gogo ta ƙara saka salati tana faɗin, na ga duniya ni mai muna. Me Ma'u take so ta zama ne? Ko na ce ta zama ma? Ya Hamza yi wani kyarci kafin ya ce, ni fa dama tun na san za a rana. Tun a baya ta fi kowa ƙarƙalin magana da tsara zance. Ta ko gama mu kanta aiki, sai ta gane ba ta da wayo. Alhaji mai jinjina kai kafin ya ce, tabbas Ma'u ta yi kuskure, kuma ya zama wajibi a nuna mata kuskurenta. Tabbas. Gogo ta faɗa, daga gani ita maranta duk ya gama ɓaci. Hamza, kira min Hasiya mai magana. Alhaji mai ya faɗa yana kallon ya Hamza. Nan take koyi duka an baba kira. A handsfree ya Hamza ya saka wayar bayan sun gaisa. Sai Alhaji ya ce ta zo gobe inda sarari yana son ganin ta. Kawai sai ita ma ta ce, dama ko baka kira ni ba ya Sala, ni zan kira ka. Kana da labarin Sadiya ta je gida ta da Ma'u? Me tai mata? Ko na ce me Ma'u ta tsare mata da ta tsane ta haka? Ni da Hamza muka kalli juna cikin mamaki. Ni fa ban yi wani mamaki ba, domin yadda na san yunwa ciki na haka na san wace ce Ma'u. Kuma ina da tabbacin ta san kwanta ne ya fashe yayi wari. Shine ta kira babu ta shirya mata magana. Inda in aka taso da magana za ta sami mai tsaya mata. Na sami labari kuma akan hakan ne nace ki zo. To ai dai yafi, gwara ga Sadiya ga Ma'u sai na ji abin da ta yi mata, da ta bi ta har gida ta dake ta. Tana ta faɗa fa, tana nuna daman ai tun zuwan Ma'u gidanmu bai iya ta ban nuna mata ba. Yanzu ma ta yi auren ban ƙyale ta ba, to ita ma ta daina yin shiru, wannan karan sai ta ji dalili. Babu ma tana ƙara ɗaure ma yarinyar nan ƙugu yin wasu abubuwan. Ya Hamza ya faɗa cikin mamakin maganganun babu a waya. Dama ai Hasiya ba ta son laifin Ma'u, shi ya saka take goyon bayan duk abin da ta faɗa mata. Ni dai murmushi kawai na yi, to ko na yi magana ban san me zan ce ba. In faɗa musu saboda Ma'u baba ta tsane ni? Ko na ce dama tun can bata so uwata ba shi ya saka ni ma bata so ni ba. Ko na faɗa haka za a iya ƙaryatawa. Amma a cikin raina na ƙudurin niyyar gobe in aka zo zama, wallahi ba zan raga mata ba. Tunda ni ban da uwar da za ta kare laifina. Ai ina da bakin da ni zan iya ƙwatan kaina. Ba komai. Allah ya kai mu goben zan kira Asma'u ta zo da mai gidanta. Ke ma goben ki taho tare da Yusuf ɗin, kin ji? Alhaji mu ya faɗa yana kallo na, sai na amsa da insha Allah.
Ban daɗe ba bayan azahar na koma gida saboda na bi gidan ba shara. Bayan na tuɓe na share gidan ne mopping, na saka turaren wuta, gidan ya ɗau ƙamshi. Maganin da Inna Mariya ta kawo min ko a na ban ji bana so na yi amfani da shi ba. Daman na asibiti sauran kaɗan na adana shi da cewa na asibitin na ƙarewa zan fara amfani da shi. In gani ko za a dace? Duk da ko na asibitin ma ya yi min sosai. Ya daidaita min lokacin al'adata. Kwanakin nan yanzu lafiya lau nake yi na gama, sannan ba wannan azababban ciwon mara, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sai shida sai da suka dawo daga hadda, Allah ya sa na gama abinci da wuri. Jollof ɗin kuskus ne musu mai kayan lambu da hanta. Abincin ni kaina na san yayi daɗi. Haka Jidda da Bibi suka riƙa santi suna faɗo, "Amma girkin ki yayi daɗi sosai." Ina dariya nace ko na saka musu wigi suna santi ne. Dama sun dawo a jigace, ni kawai da biredi suka tafi da shi makaranta. To dama ina ti zai riƙe su tun safe har yamma. Dole su ji yunwa. Maimakon su dafa ko Indomie ne. Ko da yake, na rasa me ya saka ba sa son tafiya da Indomie makaranta. Barin ma Jidda, sai ta ce wai Indomie na yara ne. In dai ba ni ce na tashi na dafa musu taliya ko shinkafa suka tafi da shi ba. Ta gwammace su ɗora ti a goransu da biredi su tafi da shi, akan su dafa Indomie. Yallaɓai sai wajen 9 na dare ya dawo, ya zo yara da rake mai yawa. Ya ce ni nace ta bashi ya kawo mana ni da yara. Na karɓa na ce mun gode, dama ko bai faɗa ba na san zai biya ta can, tunda matarsa na can. Jidda ce ma ta tambaye shi ina Anti Gimbiya. Ya ce tana gidan ne tana gaishe su. Amma ni ko sunanta na ji an ambata sai raina ya ɓaci. Kuma akan fuskata ma rashin jin daɗi yana bayyana. Tun daren na faɗa masa alhajin mu na neman mu, ni da shi a gida gobe. Bai tambayi dalili ba, ya ce Allah ya kai mu. Shi ya saka tun safe na tashi na dafa musu Jidda makaroni da miya. Suka tafi da shi makaranta. Indomie kuma suka ci kafin su tafi. Sai da ni wanke wanke na gyara kicin sannan na yi wanka. Shara da na ce na gaji gaskiya sai gobe. Ina dalili? Har bayana na ciwo. Sauri duk ta sangarta ni. Mu kanmu da Indomie da kwai muka karya sannan muka fita. Muna hanya ya ina ta kira waya ta wajen 10 na safe. Ta ce kowa ya zo, ni kaɗai ake jira. Ni ce ga muna akan hanya. Ko da muka isa falon alhajin mu ciki, har babu ta iso, matan nan ina gaishe ta bata amsa ba. Ni ko ban ƙara ba. Na wuce wajen gogo na duka ina gaishe ta ita da alhajin mu. Shi kuma yallaɓai ya fara gaisawa da mazan. Har ya Awad na gani. Shi je da yamma ya sauka a garin. Sai ya mun tare da ya Abubakar, sai Alhaji Mustapha.
Matan kuma daga ni sai Ma'u, sai ya Aina, sai ya Bilki, sai kuma ya Murja, sai Gwaggo da Baba. Dukansu na yi musu magana banda Ma'u, saboda sai da na ganta na sake jin wani ƙuna ya taso min daga ƙasan zuciyata. Ta kalle ni, ma na kalle ta, amma ban yi wa juna magana ba. Sai dai na ɗan ji sanyi da na ga fuskar ta gefe da gefe duk sun kumbura. A gefen ya Aina na samu waje na zauna, shi kuma yallaɓai sai ya zauna a gefen da ya Hamza yake a zaune, a ƙasan kafet ɗin da ke malala a falon alhajinmu. Ya mun tare alhajin mai umarta, shi ya buɗe mana taro da addu'a. Sannan ya ce dangane da sanin dalilin taruwanmu, wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Amma yanzu zan ƙara maimaita dalilin taruwanmu a nan wajen, yanzu nan kuma. Kiran suna na alhajin me na amsa, sai ya ce na faɗi da abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Na ko gyara zama na fara mai da zance, kafin na gama Ma'u ta fara kukan makirci. Babu ko ina dire magana ta, ta nuna ni da yatsa kafin ta ce, "Ƙarya kike masharranciya. Asma'u ce za ta faɗi haka? Ai ko bata san inda kika fito ba Sadiya, Asma'u bata da wannan halin. Ki dai canza wata ƙaryar, wannan bata hau ba. In ƙarya ake mata ai ta nan sai ta ƙaryata ko?" Ya Hamza ya katse ta. Ita ma sai ta kalle shi. Kafin ta sake wata magana ya kalli Ma'u yana faɗin. Ba ga ta nan ba, ta buɗe baki ta ce duk abin da aka faɗa shara ne ba gaskiya ba mana. Sai babu ta kalli Ma'u tana faɗin. Bar kuka, buɗe baki ki ƙaryata a gaban kowa da kowa. Na san dama Ma'u za ta iya ƙaryata ni. Shi ya saka ma da ta buɗe baki ta ce ƙarya ne ita bata faɗa ba, ban yi mamaki ba. To kun ji dai ko? Ina fatan yanzu za ku yadda Sadiya na bin Asma'u da bita da ƙulli. Ko magana kan dangin bokaye, ba Ma'u ce ta faɗe shi ba. Tun tala-tala haka ake kiran gidan Surayya da shi. Su kansu ai ba su isa hana ba. Wataƙila ita ma yayar mijin na Sadiya a can a gari ta ji labarin. Shine saboda kin tsani Asma'un zaki ƙulla mata sharrin ita ta faɗa ko? Ta ƙara shi faɗa tana kallo na, sai ma na kasa magana. Baban Jidda, ko zaka taimaka ka kirawo mana ita yayar taka? Kamar muna buƙatar ta a nan wajen. Ya Hamza ya faɗa fuskar shi a ɗaure. Shi ko yallaɓai ya fito da waya a cikin aljihunsa yana faɗin. Ba zai gagara ba, bari na kira ta na ce ta taho yanzu. Yau mun gode. Ke kuma yanzu ita wacce yake faɗa maganar za ta zo. A cikinsu za mu gano mai sanya wasa da hankalinmu. Ya faɗa yana mai kallon Ma'u. Gogona gefe ta ce, gwara haka domin kar ma a ja maganar ta nisa. Alhaji mu kuma na zaune amma bai yi magana ba. Ina ga Ma'u ta ɗauka wasa ne ba za a kira Anti Bahijja ba. Sai da ta ga yallaɓai ya kira wayarta ya kuma saka a speaker. Sai ta rage kukan makircinta tana kifta idanuwa kamar wacce ta yi ƙarya.
Allah na tuba, ai ƙaryan matai. Tana ɗaukan wayan da sallama yallaɓai bai ma tsaya amsawa bai ce, "Ina gidan su Sadiya, ana mai da magana. Ma'u ta ce ita ƙarya ake mata, maganganun da kika ce ita ta faɗa, ta ce ba ita bace ta faɗa." In ji ita Ma'u? Anti Bahijja ta tambaya cikin mamaki. Eh, shine aka ce ko za ki iya zuwa nan gidan su Sadiya. Me zai hana? Ai sai na zo. Kuma in ba Ma'un ke faɗa min ba, ina nake jin wasu labaran? Ita ta san ita ta zo asibiti duba Gimbiya, ta faɗa min mi hankali da Sadiya, za ta iya sanadin cikin Gimbiya, tunda sun yi gadon shiga bokaye. Ko a gabanta zan iya maimaita haka sai ta ƙaryata ni na gani. To shikenan. Inda buƙatar zuwan naki zan sake kiranki. Daga haka yallaɓai ya katse kiran, gaba ɗaya sai kowa mai da hankalin shi kan Ma'u. Da ta wani iri, da kakanta ba ta da gaskiya. Shi kanshi mijin nata a cikin mamaki yake kallanta. Da sake, wannan sharri ne, ban yadda da maganganunsa ba. Babu ta faɗa a fusace. Ita ma fa ta san gaskiya amma tana neman take gaskiya. Za ki faɗa mana gaskiya ko sai ranki ya ɓaci? Ya Hamza ya faɗa cikin tsawa da ya sa Ma'u tsorata. Dama ko a baya tana son shi amma kuma tana shakar shi. Sai kawai ta fara barin jiki amma ta kasa magana. Kin faɗa ko baki faɗa ba? Ya sake maimaita mata tambayarsa cikin hargagi da bata san lokacin da ta ce eh ta faɗa ba. Masu ƙoƙarin kare ta ma duk sai suka yi shiru, jikinsu ya yi sanyi. Kuma ta ce ita ta faɗa amma ta koma tana faman kuka. Ya Hamza zai sake magana, Alhaji ya daga masa hannu. Ƙyale ta Hamza, yi mata a hankali mana. Ya faɗa cikin yanayinsa. Kafin ya mai da kallonsa kan Ma'u da ke kukan munafunci. Asama'u, ya kira sunanta, ta amsa cikin kuka. In ka ganta sai ka rantse da Allah an yi mata wani abu ne, ko wani nata ne wani abu ya same shi, ko an yi mata mutuwa. Me yasa kika aikata abin da kika aikata, Asma'u? Me yasa kika zaɓi ki tozarta ƴar uwarki da ahalinta a idon duniya? Me yasa kika aikata haka? Me yasa kika zama haka? Ina ganin ki da girma a cikin idanuwana, amma aikata abin da ban yi zato ba ya sa girman ki da kimar ki da nake gani ya ragu a cikin idanuwana. Tabbas Asma'u kin yi barna. Barna ma mai tarin yawa da kafin a yafe miki sai an ɗau lokaci. Kin ci amanar zumunci. Kuma ba dubi kika tozarta ba, ni kika tozarta. Kamar yadda ita ma in ta miki wani abu na tozarci, to ita ma ba ki ta yi wa ba, ni ta yi mawa. Ya ƙara shi faɗa cikin kaushin murya. Kana ji zaka san shi ya gama ɓaci. Ba sai kuka ba magana saboda ba ta da ta cewa. Ina jinki. Ki bar kuka ki faɗa min dalilin ki ne mazra'a ki wannan tozarcin, Asma'u. Ni fa da kaina na kira ki, na kira Dubu, na kira mazajen ku, na tara ku ne muku sulhu. Na san Dubu na da fitina da riƙo, amma ba ta tsallake magana ta. Tunda na ce ta yi zumunci da ke ta ce za ta yi, na san za ta yi ne. Kuma zan iya ba da shaidar ta, ba ma ita ba. Kaf ɗinsu ba za su yi miki kwatankwacin abin da kika yi ba. Sannan in suka ga wanda zai ci mutuncinki sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Amma abin tar sai ga ki da kanki. Ke yake zuwa kina cin zarafin ‘yar uwarki domin ki ɓata mata suna ki kuma haddasa mata fitina a gidan aurenta. Shi me kika aikata? Kin san sunan abin da kika aikata? To shedanci ne. Kin zama shedaniya. Tunda kin zama sala haɗa fitina da dama. Kin bani kunya. Ban taɓa zaton haka daga gare ki ba, Asma'u. Alhamdulillah, ta yanzu kar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 55. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.